أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Assalamu alaika ya sahibal asr wa zaman. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a mai tarin albarka a kuma wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. To yau ma dai muna tare da ku a cikin wannan shiri mai taken Free Zakzaky da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka sani, yau ma dai muna tare da abokin aiki na, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
To ga wata malam Shafi, barka da warhaka.
To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin da ya kai tsaye, ga wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, musamman a irin waɗannan kwanaki wato na haihuwar sahibul asri wa zaman, wato imami na 12 daga cikin limaman shirya alaihi salam, wato al'imamul Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda shine imami na wannan lokaci a wannan zamani namu. To Allah ta'ala ya gaggauta bayyanarsa kuma ya sanya mu daga cikin mabiyansa na gargari. Lallai a wannan lokaci, ko ba komai, kamar yadda muka sani dai, waɗannan watoci ne masu albarka wanda mun wuce watan Rajab kenan, yanzu muna cikin wannan wata na Sha'aban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamto ya haskaka wannan duniya da haihuwar wannan bawa mai daraja, al-Imam al-Hujja alaihi salam. To muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin mabiyansa. Sannan muna ƙara ta al'ummar duniya baki ɗaya, musamman ma mabiya na wannan mazhaba, wato mazhabar ta ahal gidan manzan tsira manzan rahama, murna na zagayen wannan lokaci mai albarka. Sannan muna ƙara ta yan uwa, wato almajiran Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, a murna na zagayen wannan lokaci, wanda shi ma a daidai wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya zamto ya albarkace mu da samun shi, ya yi mana ni'ima da samun shi. Allah ta'ala ya ƙara masa kariya, ya kuma ba sa lafiya, ya kuma kwato mana shi daga hannun azzalumai. To gafata malam, insha Allahu yau da yake lokacin ya dace da daidai wannan lokaci, to ko ba komai insha Allahu za mu so ya zamto mun waiwaya, tunda dama dai fili ne da muke bayani dangane da abin da ya shafi mazlumiya, wanda kuma ɗaya daga cikin manya-manya, ko mu ce kusan na ƙurewa, in ba irin su Rasul Akram sallallahu alaihi wa sallam ba, wanda aka zalunce su ma a wannan duniya, wanda idan muka dubi tsawon tarihi tun daga kakansu manzon tsira manzon rahama har zuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har imamai 11 nan, ga kakansu Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, kowanne makaranta rayuwarsa za mu ga cike take da irin waɗannan mazlumiya mala. Saboda haka ko ba komai za mu tattauna dangane da abin da ya shafi mazlumiya ta wannan imami na zamaninmu, wato al'imamul Hujja, wanda yake shine imami na 12, imami na wannan lokaci namu da muke ta sauraron bayyanansa. Allah ta'ala ya gaggauta bayyanansa. Kuma idan mu duba za mu ga cewa ko ba komai za mu iya alakanta abin da yana daga cikin mazlumiyan shine abin da muke tattauna a kai. Gafata malam, wato dangane da mazlumiya irin ta su malam hafizahullah, wanda kaɗan ne daga cikin wanda su ba da rayuwarsu domin taimakawa wannan imami na wannan lokaci. To ko ba komai idan muka kalli rayuwarsu irin yadda take cike da wannan zalunci, za mu ƙara gane irin girman zalunci ko mazlumiya Ta wannan imami na zamaninmu. To insha Allah ko ba komai za mu je kai tsaye, wanda shi ma dai wannan bawan Allah wanda yake daga cikin wanda suke ta ƙoƙari wurin taimakawa wannan imami na zamaninmu, shi ma a daidai wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamto ya yi haskaka mu kuma ya yi mana baiwa da samun shi, wanda a daidai wannan lokaci yake cika shekaru 70 masu albarka, wato Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah.
Ahsantum. Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara masa nisan kwana kuma ya bashi lafiya, ya kwato mana shi, ya dawo mana da shi cikinmu a cikin ni'ima da kuma nasara. To insha Allah gafata malam, za mu waiwayo zuwa gare ku.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad wa ajil farajahum. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci.
Na'am.
Ya ba mu damar zuwa wannan waje domin ambatan mazlumiyar mazlumai.
Gaskiya.
Wanda a lokaci guda muke Allah wadai da zaluncin azzalumai, kuma muke dafawa waɗanda aka zalunta ta hanyar bayyana mazlumiyarsu.
Gaskiya.
To alhamdulillah, muna taya dukkan al'ummar duniya murna ta wannan lokaci na haifuwar mai zamanin Al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda shine daren 15 ga watan Sha'aban, dare mai daraja da ɗaukaka, daren karɓar addu'o'i, daren saukar mala'iku, dare mai albarka, daren da ya zamanto Allah ta'ala ya tanade shi musamman a matsayin wani bonus ga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda shi ne fiha yufraqu kullu amrin Hakim.
Ta'ala faraj ilahi amin. Gaskiya. Sallallahu alaihi wa sallam. Kullum. Gaskiya ne sosai kuwa.
To alhamdulillah, muna taya dukkan al'ummar duniya murnar samun mai zamanin nan. Sannan a lokaci guda kuma muna taya dukkan 'yan uwa da al'ummar musulmi da al'ummar duniya baki ɗaya a zagayowar irin wannan lokaci mai albarka, wanda shi ma Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah yake cika shekara 70 masu albarka, wanda rayuwar cike take da darussa daman gaske.
Na'am.
To alhamdulillahi, Malam Shafi'u, kuma muna taya ku murna da dukkan waɗanda suke hidimtawa alwilaya ta hanyar ambatan mazlumiyar mazlumai, ta hanyar ambatan sirar ma'asumai alaihi wassalam.
Gafata malam. To masha Allah. To muna godiya sosai gafata malam. Allahu akbar. To Allah ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya don alfarmar manzo da iyalan gidan tsarkaka.
To ilahi amin, ilahi amin gafata malam. Na'am.
To Malam Shafi'u, kamar yadda kuka ambata cewa a wannan munasaba da ke filin namu na ambatan mazlumiyar mazlumai ne.
Mazlumiya. Wannan haka yake.
Ɗaya daga cikin waɗanda aka zalunta, ɗaya daga cikin waɗanda aka zalunta a wannan zamani shine al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan haka yake.
Ƙila da yawa su sha mamaki su ce a ta wace hanya aka zalunce shi wanda ma ba a gan shi ba, ta aka zalunce shi? Santo akwai amsa na tafi.
Gaskiya.
To Malam Shafi'u, ɗaya daga cikin mazlumiyya ta Imam Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif shine rufe al'amarinsa.
Salam. Ta'ala farajahu sharif.
Ɗaya daga ciki shine rufe al'amarinsa.
Allah akbar.
Darajar ɗaukakar da Allah ta'ala ya Imam Zaman, wanda Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam yake cewa da na same shi, da na riske shi, da na masa hidima iya tsawon rayuwata.
Alaihi salam. Da na riske shi, zan yi masa hidima tsawon rayuwa na. Tun daga farkon ta har ƙarshen ta.
Eh, law adraktuhu la khadamtuhu.
Wanda haga imami ne shi ma fa daga ciki. Allah akbar.
Cewa da ya riske shi, ya ce to da na masa hidima iya yaushe ayyama hayati gaba ɗaya. Ya ce da ya riski Imamu Zaman da ya masa hidima iya tsawon rayuwarsa.
Gaskiya ne, ka ko ba komai wannan ba ƙaramin mazlumiya ba ne, mutumin da yake da irin wannan matsayi malam, wanda har al-imam Ja'far Sadiq yake wannan abin nan a kan shi.
Santu alaihi salam. Babu wani daga cikin ma'asuman nan wanda bai yi magana dangane da sahibul asr zaman ba.
Wannan haka yake.
Kowa burinsa da fatansa yana kan al'imamu zaman.
Kowa burinsa da fatansa yana kan Imamu Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ajjallahu ta'ala farajahu.
To wannan imami, kamar yadda muka ce cewa toshe al'amarinsa da ɓoye al'amarinsa da sanya saɓani da gurɓata tunani akan al'amarinsa, wasu cewa ma ba a ma haife shi ba.
Da ɓoye al'amarin. Wasu ma su ce ba a ma haife shi ba, wasu su ce an haife shi.
Aha, wasu ce an haife shi ya wuce, waɗansu su ce kaza menene. Maimakon a koma wa 'yan gidan a ji cewa su me suka ce ne, an haife shi ko ba a haife shi ba, in haife shi a ina aka haife shi, waye mahaifinsa, yaushe komai, yaushe ya yi gaiba sugura, yaushe ya yi kubra, menene, waye, duka da an koma wa 'yan gidan.
Su yi bayani. Wanda gashi daga cikin al'amuran da aka jirkita su aka abun nan ɗinsu malam, har wani sai gaji ya fito yana iddiayin cewa ni ne ma kaza, ni ne kaza, ni ne kaza.
Ahsantum, ahsantum. Ƙwarai kuwa, an samu a tarihi wanda suka fito suka yi iddi'ayin mahdawiyya sosai.
Subhanallah. Wai.
To gafarta malam, to daga cikin mazlumiyar har da irin wannan birkita al'amarinsa.
Ba a haife shi ba, an haife shi, ina yake?
Yawa, duk wannan mazlumiya ce babba wanda in mutum ya sa mai ganin idan basira ya kalla zai ga cewa lalle ba ƙaramin zalunci ba ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda wanda ake shakkar cewa an haife shi ko ba a haife shi ba, yaushe kake tsammanin wannan al'ummar za ta shirya wa tarbarsa?
Shi ne.
Ba ta ma ga yadda an haife shi ba.
Kuma kamar yadda koyi bayani abubuwan da yake an toshe al'umma ɗin komawa gidan abun.
Ahsantum, ahsantum,
Da an koma ga ma'abota abun su sun bayyana abubuwa fes ɗaya bayan ɗaya.
ahsantum, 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 gafarta malam. To kusan rashin shiri daga al'umma shi dakatar da wannan imami daga bayyana.
Bayyanarsa.
Da a ce al'umma ta shirya tsaf, to shi dama a shirye yake na ya zo shi. Mai tarbar baƙo ne bai shirya ba, shi yasa baƙon bai iso ba.
Gaskiya ne wato. Wato shi yasa wasu daga cikin malamai suke kawa daga cikin ra'ayoyinsu suke cewa ba almuntazar ba ne, almuntazir shi ke jiran mu, ba mu muke jiransa ba.
Ahsantum, yawwa, al-muntazar ba ne, muntazir ne. Ahsantum, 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 ahsantum.
Ayyukanmu da abubuwanmu su suka hana bayyana.
To ba ismul maf'ul ba ne wanda suke ganin a ismul fa'il ne.
Fa'il.
Yawwa, ba muntazar ba ne, muntazar wanda ake jira, muntazir mai jira.
Wanda ake jira. Gaskiya ne. Shi yake jira.
To bilwaƙa za ka iya cewa shi yana dakon mu shirya ne sannan sai ya bayyana.
Gaskiya ne.
Da a ce al'umma ta gama shiri tsaf, to da tuntuni mai zamanin ya bayyana. To amma fakuwarsa a yayin da yake ganin ayyukanmu, ake bijirar da ayyukanmu zuwa gare shi, musamman irin wannan dare, to yakan sa shi takaici
Musamman irin wannan dare. Allah akbar.
idan ya ga ɗaya daga cikin 'yan al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda suke zamaninsa suna cika files ɗinsu da munanan ayyuka.
Sallallahu alaihi wa Gaskiya ne. Subhanallah.
Zunubanmu su suka dakatar da Imamu Zaman daga bayyana bilwaƙa.
Bayyana. Gaskiya ne. Gaskiya ne, wannan haka yake.
To wannan kenan gafarta malam. Idan wani abu da yake a fili, duk waɗanda suke ƙoƙarin shirya al'amarin bayyanarsa ko kuma su amsa sunan su masu sauraro masu jira ne.
Masu jira ne.
Dama jira da ma'anar cewa ka yi shiri ne.
Shi ne.
Shi ne ma'anar cewa alal misali a ce za ka yi baƙo.
Ba wai jira ka buɗe hannu kawai ba shiri ba komai ba.
Ahsantum. Yawwa, wanda ya san zai baƙo, baƙo zai zo masa, zai shirya.
A ga zai shirya sosai kuwa.
Ba kawai sai baƙon ya zo ne ya ƙwanƙwasa ƙofa sai ce, oh, yaushe ka zo?
A dafa abinci, a shirya ɗaki, a yi komai, a gyaggyara wurare.
Ahsantum, ahsantum. To waɗanda suke dira kan masu wannan aikin na shiri saboda bayyanar Imamu Zaman, to wannan ita ma mazlumiya ce ta Imamu Zaman.
Gaskiya ne.
Wato yadda azzalumai suke dira kan bayin Allah, suke neman su ga bayansu, su kawar da su, su shahadantar da su, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, duk domin neman ganin bayan hanyar shimfiɗar bayyanar Imamu Zaman. To wannan ma ɗaya ce daga cikin mazlumiyar shi wannan imami na zamaninmu, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Mazlumiya. Wannan haka yake. Farajahu sharif.
Kullum muna cewa mata tarana wa narak.
Wa narak. Allah.
Kullum muna faɗin haka. To amma kuma shirin
Muna ce Allahumma ajil li waliyikal faraj.
Allahumma ajil li waliyikal faraj. Kullum, kullum muna cewa Allahumma kulli waliyikal hujjat ibn al-Hasan salawatuka alaihi wa ala abaihi at-tahirin fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskina ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila.
Waliyikal hujja. Wa fi kulli sa'a. Waliyan wa hafizan. Nasiran. Wa aina. Utumati'ahu fiha tawila.
Kullum saboda mazlumi ne da gaske, dole a nema masa kariya, a nema a masa addu'a.
Akwai makiya.
Akwai makiya. Dalilin da Allah ta'ala ya sanya ya ɓoye shi ma, ɗaya daga cikin falsafar gaiba shine Allah ta'ala ya kiyaye shi, ya katange shi daga isar hannun azzalumai zuwa gare shi.
Domin Allah akwai wani aiki da ya shirya na musamman da yake so shi zai aiwatar.
Ahsantu, akwai aiki na musamman da ya shirya da ya yawwa, da ya shirya na musamman wanda sai shi ne zai aiwatar, yake so ya aiwatar, sai ya ɓoye shi.
Wannan haka yake.
Tunda ya bayyana da dukkan bayin Allah a'imma alaihimus salam masu sun gabata ɗaya bayan ɗaya, daga wanda aka shahadantar sai wanda aka ba guba.
Gaskiya ne. Ɗaya bayan ɗaya. Masumumi. Gaskiya.
Kowanne daga wanda aka shahadantar sai wanda aka ba guba. To sai Allah ta'ala ya ce to in kun san wata ba ku san wata ba.
Sosai kuwa.
Sai ya ɓoye al'amarinsa. Ya ce kuma tabbas ne alƙawari ne daga Allah.
Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard a'imma wa naj'alahum al-warithin.
Alladhina stud'ifu fil ard To sannan kuma manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗi a hadisinsa cewa inda duniyan nan zai zama to yini ɗaya ne rak ya rage a cikinta, to ba za ta kau ba.
Ya rage. Ba za ta, Allah ba zai tashi duniyan ba.
Allah ba zai tashi kiyama ba sai wannan, sai Allah ya tsawaita wunin. Shi wannan mai zamanin al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif sai ya bayyana kuma ya cika duniya da adalci kamar yadda ta cika da zalunci.
Ya zo ya cika duniya. Farajar shari.
Sai wannan kafircin da ake gani cewa ya
Tunƙahon duniya.
tinkahon duniya, ya sanya jijiyoyinsa, ya bunƙasa, ya ƙasaita, yi suna abin da suka dama, sai abin da suka ce ake a duniya, to zai zo ya biji-biji da su, sai ya ga bayansu ila muntaha.
Suna abin da suke so. Shi sa ga wata malam za ka ga duk wani wasu wurare da ake tsammanin bayyanan imami din, za ka ga sun ta bakin ƙoƙari sun kakkama waɗannan wuraren.
Ƙwarai kuwa. To suna tsammanin cewa wani abu za su iya yin wani abu.
Wai duk tunaninsu za su yi wa Allah wayo, wanda wane mutum malam, wane mutum.
Aha, wane mutum, wane mutum, wane mutum. To gafarta malam, lokaci bai da yawa, dole komai ya zamanto a ɗan taƙaice taƙaice muka tattaɓo shi.
Dole, gaskiya ne, wannan haka yake.
To daga cikin mazlumiyar wannan imami ma'asumi, wato al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, shine dira kan bayin Allah waɗanda suke shirya hanyar bayyanarsa, suke zama mataimaka.
Farajar shari'a. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mataimaka domin haƙƙaƙa irin abin da yake so a yi.
Kuma gafarta malam, kafin mu je ga kan wannan nukuɗa ɗin, ko ba komai kamar yadda kuka yi bayani dangane da al'umma ɗin, wanda wasu da dama yana daga cikin mazlumiya ma na shi wannan imami, kamar yadda kuka yi bayani daga farko, hatta al'amarin nashi ya ɓoyi ga wasu da dama daga cikin al'umma ɗin.
Dama haka. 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 Haka.
Wanda kuma wannan bisa ga ba wai kawai bisa accidental, wannan ba abin nan ba ne kawai kai tsaye ko da gangan aka yi hakan domin al'umma ɗin kada su fahimta.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Ƙwarai da gaske.
To ko ba komai akwai buƙatan ya zamto al'umma ɗin su fahimta cewa wannan imami ne, imami na zamanin su.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ahsantum, ahsantum.
Kuma kamar yadda wani hadisi daga Rasul Akram ma yake cewa man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya.
Sallallahu ta'ala alaihi wa jahili. To wannan ɗaya daga cikin kiran da ya kamata mu yi wa 'yan uwa da dukkan masu kishin mazhabar Ahlul Bait alaihimus salam, masu kishin musulunci alal itlaq, cewa kowa ya ji cewa shi wani soja ne daga cikin sojojin wannan imami masumi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, ya isar da mazlumiyarsa, ya isar da saƙonsa, ya isar da al'amarinsa.
Farajahu sharif.
Mutane iya da sauƙi su karɓa in sun ji al'amarin Ahlul Bait alaihi salam, saboda ya dace da fitra.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Yawwa, wani abu ne wanda kawai dama yana nan, kawai farfado kamar zaka tuna wa mutum ne.
Yana nan. Shi ne kawai. Gaskiya ne.
Eh, kamar tuna wa mutum kawai ake yi.
Sosai kuwa, wannan haka yake.
Fitra haka nan take.
Gaskiya ne.
Baka da buƙatar sai ka sha wahala sosai.
Musamman hatta shi dangane da wannan batun imami na wannan lokaci, kaga dukkanin mazahib sun yi magana akan shi.
Ahsantum, ahsantum.
Illa iya haka kamar yadda ku yi bayani cewa ta iya yiwuwa ya zama an samu saɓani na a wasu ɓangarori dai, amma dai a samuwan shi.
Saboda ahsantum. Haka, haka. Saboda haka ahsantum.
Na.
Ta kowace fuska, yan uwa a yi ƙoƙarin isar da saƙon al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif ta hanyar sanya al'amarin da ya shafe shi a DP ne, a status ne, a wannan gaba da gaba ne.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Wannan misali mai koyarwa ne ya isarwa ɗalibansa, a mutum magidanci ne ya isarwa iyalansa, ko mutanen unguwarku ko kuma wajen aikinku.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Gashi nan dai kowa da irin ta hanyar da zai iya isar da al'amarin Imamu Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Sosai. Duk hanyoyi ne na isarwa. La farajahu sharif.
To wannan kenan.
Na.
Gafata malam, Mu koma batun waɗannan shekaru 70 masu albarka da muka taɓo na su gafarta malam, na su Sayyid Hafizahullah, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da nisan kwana.
Masu albarka na su Sayyid Hafizahullah. Allah akbar. Ilahi amin. Ilahi amin.
Ubangiji Allah ta'ala ya dawwamar da inuwar su malam,
Rayuwa mai cike da albarka.
matuƙar albarka malam. Allah ta'ala ya dawwamar da inuwar su malam a kanmu.
Wannan haka yake. To ilahi amin.
Allah ta'ala dan alfarmar manzon Allah da iyalan gidan tsarkaka, Allah ta'ala ya ƙara su malam lafiya da nisan kwana.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ilahi amin. Ilahi amin. Gafarta
Waɗannan shekaru 70 masu albarka, Allah ta'ala ka ƙara ƙara masu albarka, masu ninkin ba ninkin, waɗanda al'umma za ta amfana iya amfana.
Ilahi amin. Za ta amfana Insha Allah.
Waɗannan azzalumai da suke riƙe da shi, Ubangiji Allah ta'ala ka gaggauta kawo mummunan ƙarshen su, la'anannun bayi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Kamar yadda muka sani gafarta malam, da a ce azzaluman mahukunta suna da hankali irin su malam, kamata ya yi a amfana da su, ba a je ba a cutar da su ba.
Wannan haka Gaskiya ne.
Malam Hafizahullah a tsawon waɗannan shekaru 70 masu albarka, duk wanda zai magana a kansa sai ka ji cewa ya taɓo wata nukta a cikin nukɗoɗi wanda take cike da darussa masu girman gaske, masu amfani da al'umma cike malam.
Gaskiya. Wanda za ta amfani al'umma. Sosai kuwa. Ta ɓangaren abin da ya shafi duniya ne da kuma addini.
Ta kowace fuska malam.
Duniya da lahira.
Ta kowace fuska. Ta kowace fuska. Akwai maganar wani baitin waƙa na Malam Mustapha Gagarin kai yake cewa, ya ce ba za ya ba mabiyi na yi ba kunya walau da sau ɗaya ba.
Allah akbar. Allah. Wannan haka yake.
Ko da sau ɗaya. Ya ce to fatanmu ya abanu sai ba, Allah ya sa mu fitar ka kunya.
Mu fitar ka kunya.
Shi dai kan ba zai ba da ku ba, ba zai ba ku kunya ba.
Gaskiya ne. So ko so ɗaya.
Duk inda kuka ce wannan shine jagoranmu, shine zai mana jawabi, shine zai gudanar da al'amuranmu, shine zai shi to ba za a ji kunya ba a nan.
Ba za a taɓa jin kunya ba. A ko kaɗan. Ina.
Amma mu ne kwafsawar mu ta yi yawa malam.
Wane mutum? Gaskiya ne sosai kuwa malam.
Taɓargazar mu ta yi yawa.
Ga muna abubuwa dai sai dai Allah ya shige mana gaba.
Wani abin in aka kawo masa cewa a ce wani ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, sai ma ya rasa abin da zai ce, to ce Allah shi kyauta.
Subhanallah. Allah akbar.
Shi kenan.
Bawan Allah.
Eh, saboda to ya abin ya ƙuri abin to sai wato ya san me ma zai ce. Ce Allah shi kyauta.
Wanda yana daga cikin abubuwan da yake damun su malam a har kullum.
Ba ya tawakkul. Ƙwarai da gaske.
Wannan mutane ɗin ko masu cutar da shi da sauransu ba su ne a gaban shi ba.
Sosai kuwa.
Kullum fatan shi al'umma ta gyaru. Kullum shi gyaruwan al'umma shi ne a ran shi.
Sosai. To gafarta malam, tun farkon tasowar su malam kowa shaida ne cewa malam mutum ne mai riƙo da addini.
Wannan haka.
Ta kowace fuska an san shi da gaskiya, da riƙon amana, da faɗar gaskiya, da ba tsoro.
Da riƙon amana. Ba tsoro.
Ba tsoro. Malam bai san tsoro, bai san wani abu sunansa tsoro ba.
Gaskiya ne. Ko kaɗan.
Ko kaɗan. Ba tsoron zargin mai zargi. Bai taɓa wato malam idan da mutum zai karanta huɗubar muttaqin ta cikin Nahjul Balaga wanda Amirul Mu'minin, wanda Amirul Mu'minin ya siffata muttaqin yadda suke.
Wannan haka yake. Balaga. Khutbatul muttaqin. Salamullahi alaihi.
In mutum ya karantawa, inda mutum ya karanta lafazozi na Maulal Muwahhidin Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, zai ga cewa waɗannan sifofi in ya kalli waɗansu bayin Allah a wannan zamani sai ga cewa ga irinsu.
Maulal muwahhidin. Allah akbar. Salamullahi alaihi. Gaskiya ne sosai kuwa.
A cikin ibarar da Amirul Mu'minin alaihi salam ya kawo a cikin wannan kutuba din, sai yake cewa azumal khaliqu fi anfusihim fasagura ma dunahu fi ayunihim.
Allah akbar. A anfusihim fasawwara ma dunahu fi a'yunihim.
Ahsantum.
Allah akbar.
Yace daga cikin alamar su muttaqin shine azumal khaliqu fi anfusihim.
Wai. Wannan haka yake.
Allah ta'ala ya girmama a zukatansu.
Ya girmama.
Wato suna ganin girman Allah yadda suke ganin girman Allah, fasagura ma dunahu fi a'yunihim.
Girman Allah. Dunahu fi a'yunihim.
Sai zama to duk wani wanda ba Allah ba, sai zama to ahsantum, ahsantum, sai zama duk wani wanda ba Allah ba to ƙasa suke ganin sa, fasagura sai ya karanta
In ba Allah ba. Saboda haka babu batun tsoron wani mahaluki. Ma dunahu fi a'yunihim.
a idan su, sai duk wanda ba Allah ba to sai ya karanta, ya zama to misali ba a bakin kowa yake ba a wajen
In dai ba Allah ba. Wannan kuma gabata malam duk wanda ya rayu da su Sayyid Hafizahullah zai baka wannan labari.
idansu. Ƙwarai da gaske.
Sosai kuwa.
Malam bai san tsoro ba.
Ko kaɗan.
Ya taɓa cewa inda ba dan ya karanta cewa akwai wani abu sunansa tsoro ba, to da zai musanta ya ce ba wani abu sunansa tsoro.
Sunansa tsoro ba. Da sai ya ce babu. Tunda bai da shi.
Bai da shi, bai san shi ba. Ya ce a theory ne kawai ya san cewa akwai tsoro.
Ko kaɗan. Eh.
Amma practically malam bai san wani abu sunansa tsoro ba.
Bayan Allah.
Ya ce wata ibara mai burgewa. Ya ce idan ina tsoron azzalumi to ko ina tsoron akuya.
Subhanallah. Wai a gaskiya ka
Eh, duba dai yanzu saboda Allah malam, dubi dai akuya ko yaro iya korata da ta ɗan ji motsi za ta arce.
za ta ƙara gaba sosai kuwa, ba irin zaki ba ne ko abin da ya kama da.
Ya ce idan ina ya ce idan ina tsoron azzalimi, to ko ina tsoron akuya. Shi yasa za ka ga cewa a cikin akwal ɗin malam kwata-kwata yadda ka san bai san an halicci wani abu sunansa wai abun ba da tsoro ba.
Shi yasa daga ciki malam za ga masu zalunci ko mutanen da suke zaluntar shi sai da Hafizahullah, za ga ba su yadda a yi gaba da gaba, ba su yadda su fito su faɗa malam ya faɗi.
Haka. Ya wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane aljan.
Subhanallah.
Malam, wani ma yakan raya ya samu kaman wahami a cikin azzalumai, wani yakan ga cewa to za a iya za a iya ruɗarsa misali.
Bari ya ɗan Subhanallah, wane mutum?
Za a iya ruɗarsa misali da abin duniya, sai ga cewa ba a yi ba, sai ya ce to bari ya sa ƙarfi. Ya bari ya yi barazana. Ko kuma ya ga cewa misali bari yi kaza, yi kaza, ya ɗaure shi, ya yi masa barazana.
Bari ya ɗaure.
Sai ya ga cewa kamar wannan malam kaljabalin rasikh, kamar irin dutse gidigo wanda wanda iska ba ta ya kafu, ba iska ba ta iya, ba abin da ke iya jijjiga shi.
Ko sai daɗa tabbata. Dutse. Ya ji waje. Subhanallah. Subhanallah. Shikenan.
Ai wani daga cikin waɗansu tsageru wanda ke rai cewa shi mai mukami ne, da ya je wai iya so wai zai gane da malam, irin zai karanto sharuɗa.
Na'am.
Cewa misali in sharuɗa saboda zai yi saki menene, wane ne an cika menene, wane ne, kaza kaza kaza.
A cika sharuɗa. Wai, wane mutum?
Malam ya ce musu, o kwangilar kun kun kammala ne?
Kun kammala kenan.
Ai ku kammala kwangilar mana.
Tukun.
Kwangila kuma ce ƙwarai ko kwangilar da kuka ɗauko yawa daga iyayen gidanku, ku ƙarasa ta.
Sosai kuwa. Ɗauko na kisa da sosai kuwa.
Ya ce ai karfa Mr. President ya ji wannan maganar. Ya ce malam ya kata kata daga shi har president ɗin nasa.
A'a.
A yana ɗaure, a yana tsare ƙarƙashin su, amma bai taɓa samun zilla ba.
Wannan kuma ai kowa yanzu ya zama mishi abu a fili malam.
Daidai da ƙiftawar ido.
Kowa yanzu ya fahimta.
Kowa ya san Kowa ya san cewa malam hafizahullah tun da yake bai taɓa raunana yan uwa ba. Zaka kullum malam ya amsa sunan kwamanda, ya amsa sunan kwamanda.
Malam, wannan ya fito fili wanda al'umma abin ya ba su mamaki, ko lokacin da aka kashe mishi 'ya'ya guda uku malam.
Kwarai kuwa.
A zo a zuba su a gaban shi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma shi yake bai wa 'yan uwa haƙuri yana a kwantar da hankali.
Kwarai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Malam ya amsa sunansa na kwamanda. Malam bai taɓa raunana ko ya kashe gwiwar yan uwa akan al'amarin addini ba.
Ko kaɗan.
Kwata kwata tun da yake.
Wannan haka yake.
Yana da yaƙini, yana da siƙa kan abin da yake yi, yana da yaƙini malam, yana da yaƙini. Za ga
Ka ko wannan lokacin da ya zamto an zo an yi an abin nan kewaye gida, kaga daga cikin wayan da ake da su malam kaza kaza, yanzu me kaza ya za a yi, ya za ina
Santin ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To yanzu ya za hankali ya tashi, amma ya kaji muryarsa akwai wani alamar cewa to yanzu muna nan wallahi an tsare mu, ba mu san yadda ina.
ina su Sayyida Suhaila cewa suke suna ba da labari cewa malam su malam a lokacin kawai ba abun da suke sai zikirin Allah, sai salloli da abun nan, kamar ma ba a komai.
To har hirar da aka yi da shi, yadda yake magana a falo haka yi magana a waya da a daidai lokacin da ake kewaye da gidansa, an kashe mutane bila adadin, an tinkare shi, ana ta rusa, iya jin harsasan duk suna bugun katangar gidan, amma a nitse yake maganar.
Tar. Sosai kuwa. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Bai taɓa jin tsoron wani wanda ba Allah ba.
Gaskiya ne. To gafata malam, ana min ishara cewa lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci.
To insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To masha Allah.
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu a daidai wannan lokaci mai albarka, kuma lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allah ta'ala idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri kuma naku mai albarka, wato Free Zakzaki, da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. Kuma dai muna ƙara taya junanmu baki ɗaya murna na zagayowar wannan lokaci mai albarka, wato wannan lokaci na haihuwan mai zamani, wato Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Kuma muna ƙara te junanmu murna na zagayowar rana ta haihuwar su Sayyid Hafizahullah, wanda a daidai wannan lokaci suke cika shekara 70 masu albarka. To gafata malam, muna da babban bako insha Allahu, wanda shi ma za mu kira shi domin zamto mun tattauna, wato Malam Abdulhamid Bello. To insha Allahu kafin mu je masu kula da ɓangare din kafin su haɗa mu da shi, insha Allahu za mu ɗan daɗa baku lokaci domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masha Allah. Malam, muna magana dangane da al'amarin su Malam Zakzaki Hafizahullah.
Sosai.
Yadda ya zamanto su malam ba su da tsoro kuma suna da yaƙini akan abin da suke yi.
Wannan haka yake.
Akwai lokacin da wani ɗan jarida ya zo ya yi hira da shi, wani ba Amurki wanda ake ganin cewa kamar zai yi ɗan CIA ne.
Na'am.
Ya yi hira da shi, sai ya zamanto ya taɓo waɗansu batutuwa wanda ƙila ana ga inda mutum bai shirya ba to ƙila kwana zai yi.
Na'am.
Sai ya ga malam ya tinkari Tas.
Tas. Ya ji amsa.
Ya ji amsa fes.
Sosai kuwa.
Sai yake tambayarsa cewa wani sako kake da shi ga shugaban Amurka?
Sosai kuwa.
Malam ya ba shi sako na ilimi da hankali da hikima.
Sosai kuwa.
Ya ce ina mai ce masa, isar masa, ina mai ce masa cewa ya mai da hankali akan al'ummarsa, ya biya musu bukatunsu, ba ya riƙa tadakhuli, ya riƙa shiga sharaba shanu, ya riƙa lalata mutane ƙasashe ba, yana haɗa su faɗa.
Gaskiya. Lalata mutane ƙasashe. Yana haɗa su faɗa faɗi. Sosai kuwa.
Abin da ke faruwa a Iraki da Afghanistan da wane da waye waye, ya ce ba wannan ne a gabansa ba, ya yi abin da yake gabansa.
To insha Allah gafata malam, ana yi mun ishara da cewa Malam Abdulhamid yana tare da mu a daidai wannan lokaci.
To, masha Allah, masha Allah.
Na'am, assalamu alaikum gafata malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya kuke ya?
To alhamdulillah gafata malam, barka da warhaka, muna taya ku murna na zagayowan wannan lokaci mai albarka.
Barka. Ah, wallahi muna cikin murna da farin ciki na zagayewan haihuwar Sahibu Aswad Zaman da Maulana Sharafuddin Zakzaki.
Allah sarki. To masha Allah, to masha Allah. To gafata malam, da yake muna daidai wannan lokaci mai albarka na haihuwar shi wannan mai zamani, wanda kuma da yake dama a dandalin namu muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi mazlumiya ta mazlumai, wanda su ma cikin ikon Allah su malam Hafizahullah a daidai wannan lokaci Allah ta'ala ya haskaka mu, ya yi mana baiwa da samun su, wanda a daidai wannan lokaci suke cika shekara 70. To insha Allah za mu so ya zamto an yi wa masu kallon mu bayani dangane da darussan da ya kamata mu ɗauka daga rayuwar su sai da Hafizahullah.
Shekara 70. Na. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da muke bikin maulidin waɗannan bayan Allah.
Na'am.
Shi Maulamu Malam Zakzaki Hafizahullah, wanda shi ma haihuwansa ya zo daidai da irin wannan rana na nisfu Sha'ban.
Na'am.
Yau yake cika shekara 70.
Allahu Akbar.
To gaskiya rayuwa ne mai albarka.
Gaskiya ne.
Wanda a duk tarihi tun lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da ya taso, kamar inda ainihin abin da za mu iya fahimta guda ɗaya ne.
Na'am.
Wato rayuwarsa gaba ɗaya yana alamta addini.
Gaskiya ne sosai.
Ya taso da kyakkyawan tarbiyya, ya samu kuma tarbiyya daga iyaye, saboda haka ko a yarantansa ma akwai wannan darasi na cewa ainihin a darasi ne na rayuwan bayin Allah.
Wannan haka.
Yadda muke jin rayuwan manzannin Allah da imamai, wanda duk tasowar tun suna ƙanana za ga cewa suna da ainihin kimtsuwa da tarbiyya da natsuwa da alamta addini.
Gaskiya.
To wannan shi ma jagora Malam Zakzaki yana da wannan.
Na'am.
Ya taso a cikin yara kowa ya san da bisa ɗabi'a ainihin akwai kiriniya, to amma ban da shi ya taso da son karatu da fahimtar karatu.
Na'am.
Kamar yadda an yi hira da makusantansu gaba da abin da suke nunawa, lallai shi haziki ne tun tasowarsa, har ma yayyinsa wanda suke gaban shi a karatu, an ɗauki karatu shi ke biya musu gaba ɗaya.
Na'am.
To har ya taso kuma ya kai ga wannan marhala da yanzu ainihin ya fara da'awa na kiran al'umma a gyaru.
Na'am.
A dawo ma shirya, a dawo ma gaskiya, a yaƙi zalunci, a yaƙi ta'addanci.
Na'am.
Tun lokacin da ya ayyana wannan da'awa Za a iya fahimtar cewa shi malam ya tsaya kyam ne akan wannan al'amari, duk da waƙiyoyi da danniya da makiya suka yi, to lallai shi dai ya tsaya kyam akan abin da ya shafi tabbatar da gaskiya da adalci.
Na'am.
To wannan shi yasa mutane da yawa za ka ga cewa ainihin suna son malam, suna ƙaunar malam.
Gaskiya.
Ko da ko ba su zo sun furta ko kuma sun zo sun ɗamfaro da shi ba.
Na'am.
Amma duk wani wanda yake mutumin kirki ne za ga cewa zuciyarsa da ayyukansa suna tattare da ainihin su malam hafizahullah.
Na'am.
Wanda kuma wannan shi yasa su makiya suke ganin shi a matsayin wani barazana ko haɗari ga mulkinsu na zalunci da danniya. Saboda matuƙar malam na nan kuma yana magana, to lallai ainihin duk wani azzalumi dole hantarsa ta kaɗa, hankalinsa ya tashi, saboda ba zai yi zalunci ya kwana lafiya ba.
Gaskiya.
Ina iya ba da misalsalai kamar ɗan shekarun baya a nan Zaria.
Na'am.
Akwai lokacin da aka yi sarakunan ƙauyuka da ma alƙalai a cikin gari, sai kaga kawai mutum ya je a ƙwace gonan wani, a zuwa haɗa baki da alƙali a ƙwace a yi kaza.
Subhanallah.
To a daidai lokacin da su malam suka fahimci haka suka fara magana, to lallai sai ga irin waɗannan mazulumai talakawa za ga cewa in wani an yi masa wannan ba inda zai je in ban da gidan malam.
Allah.
Malam ya sa kuma a je dole alkali ya canza matakin da ya ɗauka, kuma sarakuna a maida mai haƙƙi haƙƙinsa. To wannan ɗin gaskiya musamman a Zaria da kewaye abin ya yi tasiri sosai.
Na'am.
Kuma wannan yana daga cikin dalilan da ma ya sa da yawa mutane ko da ba su zo sun ɗamfaru da harkan ba, amma suna ganin cewa malam ne mafita gare su bisa ga duk wani zalunci da danniya da aka yi ma kowa. Saboda haka gidan malam alamta ainihin wani dandali ne na kwato 'yancin wanda aka danne masa 'yanci, ko kwato haƙƙin wanda aka ƙwace masa haƙƙi. Wannan gaskiya wani yana daga cikin irin tasiri na su malam a cikin wannan al'umma ɗin.
Na'am.
To shi yasa ko da yaushe kuma azzalumai suna firgice, suna tsorace ganin cewa lallai idan har malam yana cikin al'umma kuma yana magana yana da irin wannan ra'ayi, to lallai mulkin su na zalunci to lallai ba zai yiwu ba.
Yana cikin haɗari. Lallai.
To saboda haka ne za ga cewa irin waɗannan waƙiyoyi na a jira ko a tsare malam dai yanzu ko da suke tsare da malam suna ganin dai kawai ba wai dan yana da wani laifi ba ne.
Gaskiya.
A suna ganin watakila haka zai fi musu sauƙi na su yi mulkin su na zalunci da danniya, tunda shi malam yanzu bai da sila da ainihin jama'a ko al'umma kai tsaye.
Na'am.
To wannan shine babban darasi da za mu iya ainihin shaida ma al'umma na cewa lallai malam yana alamta addinin musulunci kuma ya tsaya ma gaskiya da ma'abota gaskiya, yana faɗa kuma da dukkan wani zalunci da azzalumi wanda yake ma'abocin haƙƙi ko da rarrauna ne, to a wajen malam ainihin lallai sai an kwato masa haƙƙinsa, ko da ma ba musulmi ba ne dole a bashi haƙƙinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan gaskiya shine dama gyara ga al'umma, kuma wannan abin da malam ya tsaya masa kenan.
Na'am. Na'am. To gafata malam, idan mu dubi rayuwar su sai da hafizahullah wanda a daidai wannan lokaci suke cika shekara 70 mai albarka, za mu ga cewa kusan an ɗauki shekara wajen 40 da wani abu su malam suna wannan da'awa a har kullum, kuma ana faɗi tashi, yau kamu gobe ɗauri da abin da ya kama da haka.
Insha Allah.
Wato su azzalumai suna ta ƙoƙarin su ga bayan malam, amma har zuwa yau shekara 70 ɗin nan Allah ta'ala bai so ba. To wani irin saƙo za ku aika ga su masu ƙoƙarin ganin bayan ma'abota addini da kuma addini a daidai irin wannan lokaci?
Haka. A to, babban saƙon dai guda ɗaya ne na cewa su azzalumai da za su ɗauki darasi sai su ɗauki darasi daga fir'aunonin da suka gabata. Wancan fir'aunan da ake ba mu labari, fir'aunan Musa, shekara 40 ya yi yana danniya ga banu Isra'ila, amma kuma da Allah ya tashi yin aikinsa, kaga shi ne mayere ne wanda zai kawo ƙarshen mulkinsa, Annabi Musa alaihi salam a gidansa.
Na'am. Sosai kuwa.
Kuma haka nan sai da duk matakan da ya ɗauka da sai da Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa kuma ya ba ma ainihin manzonsa nasara.
To haka nan ma dukkan manzanni da suka gabata. In muka dawo kuma daga cikin al'umma manzon ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dukkan waɗanda suka jaddada addini suka kawo islahi a cikin al'umma, ai mahukumta a lokacin su ba su ɗauki al'amarin da sauƙi ba, sun faɗa da shi. Kamar misali Shehu Mujaddadi a nan Dan Fodiyo ta game da hular biramati da ya tashi, ai sarakuna Hausa ba su ƙyale shi ba. Amma kuma duk matakan da suka ɗauka ƙarshe dai shine dai nasara. Tunda ya tsaya ma gaskiya, ya tsaya ma ainihin adalci, su kuma suna ƙoƙarin sai sun ci gaba da danne mutane da zalunci. To wannan al'amarin a kansa ne su malam suke tafiya. Saboda haka su ma waɗannan azzalumai na yanzu da shawara za a ba su, to da ya kamata a ce su ɗauki wancan darasi, su ƙyale wannan bawan Allah, su ma su zo su rabauta, su amsa kiran da yake na a daina zalunci, a bi gaskiya. Wannan da'awa dama da'awa ce da ake kiran kowa da kowa, ba sai talakawa ba, hatta masu mulki ana son su rabauta su samu tsira gobe kiyama.
Wannan haka yake.
Nasihan da su malam kullum suke ma kowa da kowa kenan, wanda kuma wannan shine kiran musulunci. Amma in sun ce kuma ba za su ji ba, kamar yadda yake shine sunan mafiya yawan fir'aunoni, ƙarfi za su sa, tunda sun ga kamar suna da iko, suna da mulki, suna da dukiya, suna da jami'an tsaro, suna da kurkuku. To su gwada su gani. Yawa Allah ya fi su ƙarfi. Kuma Allah ya nuna musu ko akan su malam abubuwan da suka faru ya isa ya zama darasi. Ina su Abacha da suka nuna ƙarfi na mulki, Allah bai kawar da su ba. Ko su waɗannan ma yadda suka diran masu malam, ai sun ɗauka cewa sun ga sun gama da shi, sun kashe shi. Amma Allah ya raya abinsa, kuma har yanzu malam suna raye, kuma tauraron malam daɗa ƙara haske yake.
Sosai kuwa.
Abinda suke son su bice na ainihin tasirin su malam, abin bai yi tasiri ba. A'a, yanzu su ne dai suke ganin mutuncinsu da matsayinsu da martabansu yake zubewa. Mu duba alal misali Buhari, lokacin da kafin ya diran masu malam, ai baka isa ka ma ɗaga masa yatsa a ƙasar nan ba. Shine waliyin 'yan siyasa. Amma yanzu fa da shi da makarrabansa gaba ɗaya mutuncinsu bai zube ba, matsayinsu bai zube ba, ko ina tsine musu albarka ake. Ya kamata su fahimci cewa wannan sun tafi Allah ne, kuma Allah ne ke su malam yaƙi. Kamar da Allah yake faɗin cewa man adali waliyan faqad azantu bil harb. To wannan da su azzalumai za su fahimci wannan, to lalle da sai su tuba su gyara. Amma in kuma ba za su tuba ba, to mu je zuwa mu gani wa zai yi nasara. Mun tabbatar da cewa ainihin bayan Allah wanda suka riƙe gaskiya, su malam za su yi nasara, su kuma azzalumai za su iya yin ta'addanci da amma gaskiya ƙarshe dai su ne dai za su yi hasara duniya da lahira.
Sosai kuwa.
To wannan yana da kyau al'umma mu fahimce shi, ya zama mu gane cewa faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, faɗa ne tsakanin shiriya da ɓata, faɗa ne tsakanin adalci da zalunci. Kuma ga alamin asarari yake, ga waɗannan su malam suna alamta gaskiya, suna alamta shiriya, suna alamta adalci, su waɗancan kuma danniya da zalunci da ɓata suke a kai. To mu je zuwa mu ga wane ne zai nasara a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Kada a auna al'amarin da yawa ko da matsayi ko makami ko makamai. A'a, ai nasara shine gaskiya, mai gaskiya shi ke nasara. Ƙarya kuma komai ƙarfinta komai yawanta ba ta fure ba ta yaya.
Gaskiya.
Insha Allah.
Na'am. To gafata malam, da ƙarshe za mu so ya zamto kun yi kira ga al'umma baki ɗaya, musamman ita wannan rayuwa ta su sai da hafizahullah da take cike da darussa na tsayuwa akan gaskiya da ba da kariya akan ga addini da abin da ya kama da haka, da kyawawan halaye da tsayuwan dare da sauransu. Za mu so ya zamto an ƙara yin kira musamman ga 'yan uwa mabiya sai da hafizahullah da sauran al'umma baki ɗaya na su zamto masu koyi da wannan gwarzo, wannan jarumi Said Hafizahullah.
Insha Allah. To alhamdulillah, babban kira mu dai umuman shine dai kamar da Alkur'ani ya zo da wannan ajibu da'i Allah, al'umma ku amsa ma mai kiran su zuwa ga Allah ta'ala. Saboda saƙon su malam tunatar da al'umma ne na cewa mu bayin Allah ne, Wanda Allah halicce mu ya kawo mu nan duniya don mu bauta masa, kuma za mu mutu, za a tambaye mu.
Sosai.
To su malam suna shiryatar da mu, suna tunatar da mu zuwa ga abin da shi ne zai amfane mu a wannan rayuwa da rayuwa ta gobe kiyama, ba mu muka yi kanmu ba.
Wannan haka.
Tunda wannan shine kiran su malam, to mafita shine gaba ɗaya mu zo mu saurari me su malam suke cewa, mu zo mu amsa kiran, kuma dukkan wani taimako na ainihin tabbatar da wannan da'awan, to mu yi haƙuri mu ga cewa mun ba da wannan gudunmawa, mun ba da wannan taimako. Wannan umumin ainihin al'umma musulmi da ma waɗanda suke ba musulmi ba gaba ɗaya, mu dawo mu yi tunani ne, mu saurari akan me su malam suke, me yasa ake zaluntarsa, me yasa ainihin ake ta tsare shi, a yi masa kaza, amma yana nan kyam.
Sosai kuwa.
Ai ya kamata mu bincika, mu fahimci dalilin da yasa shi ya dake, dalilin da yasa kuma su azzalumai suke diran masa haka din, menene hakikanin abin da ke faruwa.
Gaskiya ne sosai.
To wannan zai fahimtar da mu ainihin dalilin wato da zai sa mu zo mu karɓi kiran kuma mu taimaka masa. Ga su sauran al'umma musulmi kuma gaba ɗaya, abin da za mu iya cewa, mu fahimci cewa saƙon su malam ne haɗin kan al'umma ne. Mu yi addini, mu raya addini wanda yanzu ainihin ake alamta shi da ta'addanci da ainihin wato koma baya da makamantansu. To wannan ainihin ɗaukaka musulunci ne. Saboda haka mu yi gaskiya, mu tsaya, kada mu yi ta'assubanci, mu ce wannan ko ɗan Shi'a ne, ko ɗan gari kaza ne, ko Bahaushe ne, ko Bafulatani ne, ko menene. A'a, mu auna al'amarin da ainihin ma'auni na hankali na gaskiya, mu taimaki gaskiya. To ga su yan uwa waɗanda alhamdulillah su kuma sun ma idraki, sun fahimta, sun gane cewa gaskiya ne ake tafiya kai, to jarabawan tafi nauyi a kansu. Kamar yadda malam ya tsaya kyam, to su ma yan uwa su tsaya kyam, su riƙe gaskiya, su taimaka da dukkan ƙarfinsu da dukkan fahimtansu wajen ilmantar da wannan al'umma, wajen yin tabligi gare su, wajen nuna kyawawan ɗabi'u da halaye da kyawawan ayyuka na gargaru na taimakon wannan al'umma domin ta fita daga cikin irin wannan hali na rayuwar wulakanci da kaskancin da ake. Mun san cewa mafitan wannan al'umma gaba ɗaya gaskiya sai an dawo ma addini, sai an dawo ma gaskiya, saboda dawo ma addini shine riko da gaskiya da riko da adalci. To idan muka yi wannan, to insha Allah za mu samu taimakon Allah, kuma za mu samu mafita a wannan duniya din, kuma za mu samu kyakkyawan makoma gobe kiyama. To wannan shine dai mu ainihin wato ko in ce kira na ko tunatarwa ga al'umma, musamman daidai wannan lokaci da su malam suka shika shekaru 70. A irin wannan shekaru kuma suna tsaye kyam akan tunani na ainihin menene makomar wannan al'umma. Don damuwan su malam kullum damuwan ainihin halakan da ita wannan al'umma take ciki, ainihin da neman mata tsira da mafita a wannan rayuwa da kuma gobe kiyama. Wannan shine damuwan su malam. To ya kamata al'umma su damu da wanda ya damu da su. Allah ya taimaka mana baki ɗaya, Allah kuma ya ƙara masu malam lafiya.
Gaskiya ne sosai. To ilahi amin. To ilahi amin.
Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsu, ya cika musu burinsu na ganin cewa ita wannan al'umma ta gyaru, ta tsarkaka, ta dawo ma shiriya, musulunci ya zama ya yi iko da wannan al'umma, ya zama rayuwar mu ta duniya ta yi kyau, kuma gobe kiyama mu ta yi kyau.
To ilahi amin. To ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya taimaka ma duk mai taimakon su malam.
Ilahi amin. To ilahi amin. To gafata malam, muna godiya sosai.
Allah ya haɗa kawo kanmu baki ɗaya. Insha Allah.
Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi.
Insha Allah. Ni ma ina godiya.
To masha Allah. To gafata malam, kun dai ji
Na godiya.
Haka.
tattaunawa namu da Malam Abdulhamid Bello.
Sosai, sosai. Mai matuƙar muhimmanci kuwa.
Gaskiya ne. To kuma lalle ko ba komai ya fito mana da darussa daga wannan rayuwa ta sosai da hafizahullah, wanda rayuwa ke mai albarka, shekaru 70 masu albarka.
Sosai. Sosai. Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Haka, Allah ya saka musu alkhairi.
To Allah ta'ala ya ƙara amfanar da mu, kuma ya tsawaita rayuwarsu sai da hafizahullah, ya ƙara musu tsawon kwana da kuma ci gaba da isar da wannan saƙo wanda yake saƙo na wannan addini, wanda ko ba komai kamar yadda muka yi ma masu kallo bayani, wanda a daidai wannan lokaci muke tunawa da haihuwar mai zamanin mai baki ɗaya, wanda ko ba komai wannan aiki da su malam hafizahullah suke yi, irin wannan aiki Imam al'asar zamani ke fatan al'umma su ɗori a kai.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ilahi amin. Haka. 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 Haka.
Ko ba komai ɗazu gafata malam kun yi mana bayani Dangane da shiri na sauraron shi wannan imami.
Haka.
Ba ana nufin sauraro kawai mu zauna mu tankwashe hannu shikenan mu bar abubuwa duk su lalace, komai ya shiga wani hali, mu ce muna jira sai Imam ya zo ya gyara ba ne.
Haka. Ƙwarai. Ina. Ina.
Wannan ra'ayi ne wanda yake kuskure tafa da kuskure a ciki.
Ƙato sosai kuwa sosai.
Wato ko ba komai zamto mun gyara kanmu kuma mun fahimtar da al'umma sun san wane ne shi wannan imami na zamanin nasu. To ko ba komai wannan irin aikin da su Malam Hafizahullah suke yi kenan a har kullum na tsamar da al'umma daga wannan hali da suke ciki, na tsamar da su daga wannan zaluncin masu zalunci, ko ba komai.
Haka. Sosai. Haka.
To insha Allah gafata malam, da yake akwai yan sauran yan mintuna, to insha Allah dai za mu sake dawowa gare ku domin ku ƙarisa mana abubuwa ɗin insha Allah.
Ƙwarai kuwa. Na'am, ɗan sauran lokaci ko? Na'am. To masha. Na'am. Haka. To za mu so ya zamanto mun yi amfani da wannan damar wajen kira ga 'yan uwa.
Na'am.
Ya zamanto mu ƙara ce musu irin waɗannan kususiyya ta su malam da muka ji.
Gaskiya ne.
Irin waɗannan abubuwa da muka ji, kyawawan halaye da ɗabi'u, abubuwan da muka ambata da kuma abubuwan da Malam Abdulhamid ya bayyana mana ɗin nan yanzu.
Kyawawan halaye. Malam Abdulhamid ya bayani.
To gaskiyar magana ya kai a ce mun yi duba, mun ƙara zurfafa nazari, mun ƙara ganin cewa wai shin wannan bawan Allah da yake tsare a hannun azzaluman nan, shin akwai wani mun yi iya duk abin da za mu iya yi wajen mu ga cewa ya samu 'yanci?
Gaskiya. Wato mu tambayi kawunanmu abin da ya kamata mu yi mun yi shi ko kuwa mun taƙaita.
Mu tambayi kawukanmu. Yawwa, abin da ya kamata mu yi mun yi shi, mun ƙura maleji ko kuma mun taƙaita.
Gaskiya ne wannan.
Idan mun ƙura maleji, bai kowa tambayi kansa bai naka wa bai Allah.
Gaskiya
Kar ka dubi wani, misali ai wane ne bai yi ba, a ni da kai, yawwa, ni a ƙashin kaina, mutum ya duba ƙashin kansa shi cewa shi yanzu tsakaninsa da Ubangijinsa yawwa, ya sauke ko bai sauke ba.
ni na tsayi da abin da ya kamata in tsayi da shi. Wazifar da ta ɗora a kansa ya sauke. Gaskiya ne.
In ya sauke to shikenan, kar ma ya je.
Wannan shine abin da ya kamata gafata malam.
Shikenan.
Da kowa zai tsayu da wazifansa da lafiya lau komai zai tafi daidai.
In ahsantum, to in kuma mutum bai sauke ba, to shine sai mutum ya yi ƙoƙari ya cike gurbi na tsakanin abin da yake yi da kuma abin da zai iya yi.
Kuma abin da su malam suke so kenan. Gaskiya. Gaskiya.
Akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu.
Eh, abin da mutum yake yi da kuma abin da zai iya yi.
Akwai abin, yawwa, akwai abin da ya zamanto wannan abin zan iya yin sa.
Gaskiya.
Wannan akwai kuma bambanci, akwai kuma abin da nake yi.
Abin da nake yi sosai kuwa.
To abin da nake yi ɗin shine zan iya yi ko kuma a'a na taƙaita.
Gaskiya.
In mutum ya taƙaita sai ya yi ƙoƙari ya cike gurbi.
Kwakwaɓe.
Saboda bawan Allah nan yana da haƙƙi a wuyayenmu mai girman gaske.
Mai girman gaske.
Ba dan shi ba da ba mu san ina muke ba. Ba dan shi ba da ba mu san su waye Ahlul Baiti alaihimus salam ba.
Wannan haka. Bar.
Ba dan shi ba da ba mu san ina baiwar shari'a, baiwar shari'a, baiwar shari'a
Wanda babu baiwa da tafi wannan gafata malam. Mutum ya fahimci limaman shari'a. Ya fahimci gidan manzon tsira manzon rahama. Alaihi wa sallam.
sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma bugu da ƙari ma malam shine duk waɗannan wahalhalun da yake sha fa ba fa wai dan sunansa Ibrahimu ba ne, ɗan gidan Yaqub, ɗan anguwar kaza a Zaria ba ne.
Ko kaɗan.
Ha!
Aikin da ya tsaye da shi.
Duk gaba ɗaya wato mu kamar wato musifinmu ne shi yake shanyewa.
Sosai wannan haka yake.
Wato kusan mu ce abin da zai same mu ne wannan sai ya tahammulinsa gaba ɗaya ya tare.
Sosai kuwa. Ya tare.
Wato kamar kana iya cewa kana iya cewa yana yaƙi ne a madadinmu.
Ka ƙaddara ƙila wani harbi ne ko wani abu ya zo ya tare. Sosai kuwa.
To mu mun yaƙi a madadinsa ko ba mu yi ba?
Shi ne.
In kar na ci kalmar yaƙi a ce ta yi tsauri.
Ta yi tsauri.
Yauwa. To mu mun yi abin da ya kamata mu yi a kansa. Shi abin da ya yi da duk wahalhalun nan yana yi ne a madadinmu.
Yana tahammuli duk saboda mu ne.
Yauwa, yauwa. To mu ma mun yi duk waɗannan irin abubuwan saboda shi ko kuma mu yi ba?
Gaskiya.
In mun yi masha Allah in ba mu yi ba to mu yi ƙoƙari mu cike gurbi tsakanin abin da muke yi da abin da za mu iya yi.
Gaskiya ne wannan haka.
Ba namu ba ne mu ta ɓace-ɓace da zage-zage da Da yarfe da faɗar magana ba.
Gaskiya. A wannan ina ba wannan lokacin. Ba wannan lokacin mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara tsakaninmu da Allah.
Yauwa, ko misali wane ne bai yi ba, menene, wane ne a kai kayi, masha Allah fa ni'ima. In misali wanda bai yi ba, in zaka iya convincing ɗinsa, ka ɗan jawo hankalinsa kaɗan cikin bil hikmati wal mau'izatul hasana shi ma.
Shine. Shine. Wal mau'izatul hasan. Gaskiya ne sosai kuwa.
Yauwa, to ta hanyar da zai zamanto an fahimce ka.
Wannan haka yake.
To wannan iya da matuƙar muhimmanci.
To gafata malam, muna godiya sosai.
To masha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ko ba komai gafata malam, an fito mana da abubuwa masu daman gaske daga cikin darussa, daga cikin darusosi, wanda lallai rayuwar su sai da hafizahullah cike take da darussa.
Masha Allah. Masha Allah. Mm. Mm.
Wani fage ne wanda lallai masu rubutu da za su yi rubutu za a amfana sosai gaskiyan al'amari.
Mm. Haka. Haka.
To ko ba komai insha Allah muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi da kuma bayanin su Malam Abdulhamid Bello.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ahsantum.
To masu kallo, da fatan kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka. To lokaci yayi da za mu sake bulla hutu na ɗan gajeren lokaci, ko ba komai insha Allah idan mu dawo kuma za mu wawayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmawar. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari cewa wannan lokacin naku ne, damar kuma taku ce domin kuma ku ba da taku gudunmawar. To sako na farko, akwai sako daga Malam Muhammad Sani Taqiya, yake cewa assalamu alaikum, muna farin ciki da jin daɗi da shirye-shiryen ku, Allah ta'ala ya ƙara fasaha. To Malam Muhammad Sani, muna godiya sosai da wannan sako naka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Sannan akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo daga Zaria ke cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u Haruna da kuma Alhaji Ahmad. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A lokaci guda kuma ina taya hasatan a maulidi mana na nisfu sha'aban na Imam Mahadi kenan da jagoranmu sai da hafizahullah. Allah ta'ala ya gaggauta bayyanar Imam al'asar wa zaman kuma ya gaggauta fito mana da jagoranmu naku Sa'idu Bomo. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya. Na'am, akwai wani akalla. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Afwan, wa ke magana?
Allah misali ne daga Jos.
To Allah sarki, Malam Ɗanlami, barka da warhaka.
Ma Shafi, barka da dare.
To masha Allah, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, ya lamura?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, ina wa malam mai gabatar, malam na malam Alhaji Ibrahim fatan alkhairi.
To masha Allah, to malam na godiya sosai.
Masha Allah, muna amsa, Allah saka alkhairi.
Yawa. Yawa, muna farin ciki da murna cikin jagoran mu shekara 40
Masha Allah.
Na'am.
masu albarka.
Na'am.
Yawa, lallai muna farin ciki da wannan rana kuma muna baƙin ciki da kasancewar jagoran mu yana hannun azzalumai da na wannan cikar shekara 70 da a duniya.
Gaskiya. Subhanallah.
Yawa, lallai inda a ce muna ƙasa ne na masu hankali da nutsuwa da sanin ya kamata.
Na'am.
Ya kamata a dubi tsufa da girma na wannan bawan Allah shi kaɗai. Ya kamata mutanen nan inda ba don rayuwa ko dabbobi ba, ya kamata a ce sun tausaya mai akan wannan ciki.
Gaskiya ne, shekara 70.
Yawa, saboda shekara 70 ko me kake so ka cimma buri akan mutum, shekaru sai ga sun ƙare in ban da irin kuma na tuba na ajiya ne na Allah ta'ala. Da lallai in wani ne, wallahi tallahi wannan kaɗai ya ishe shi a ce babu shi a duniya
Subhanallah.
a yanayin girma da yake da shi nashi.
Allah akbar.
Wani magana da Alhaji Ibrahim yake cewa ya kamata ɗan uwa mu dubi kanmu, kowa ya kalli wazifan take kan kuma kallon kai mai kai kai kuma ka kasa kuma kai kanka kaza.
Gaskiya ne sosai ko Malam Ɗanlami.
Ya kamata lokacin mu tsaya mu sake nazarin rayuwar mu yadda muke da jagoran ko mataki da ɗauka na wajen ganin jagoran mu ya ciki.
Wannan haka yake. Gaskiya ne sosai ko Malam Ɗanlami.
Yau kamata mu sake duba kanmu, me muka sauke na hakkin wannan bawan Allah. Dan ko shi yanzu a ya koma ga Allah ta'ala shi ya riga da ke kanmu.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai, muna godiya sosai Malam Ɗanlami. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Na'am. To akwai saƙo na wani ɗan uwa ɗin da yake cewa assalamu alaikum, wannan zalunci da ya addabi duniya Allah ta'ala ya na'am. To akwai wani akalla. Assalamu alaikum. To afuwan, wa ke magana?
Malam, barka da yamma.
Barka da warhaka.
Falal ne daga nan Kaduna.
To Allah sarki Malam Falalu, barka da warhaka, ya Kaduna kuma Malam Falalu?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari ya jama'a.
To Alhamdulillah Malam Falalu.
Ya ƙoƙari, ya kwana biyu.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi malam, ina ta yawan nema na rabu da samu yau.
Allah Allah sarki, Allah sarki. Matsalar network kila ko yawan al'umma da yake da an buɗe ɗin za ga kira na shigowa ta ko ina.
Na yawan samu dai, sai kuma dai Allah ya
Allah sarki, kai mun ji daɗi da jinku sosai Malam Falalu, muna godiya sosai.
Saka mun na saurari bayanai sosai wallahi malam. Allah ta'ala ya saka.
To ilahi amin, ilahi amin Malam Falalu. Na'am. To akwai wani shi ma akan layi. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam, afwan, wa ke magana?
Alhaji Hali daga Zaria.
To Alhaji Yahaya, to barka da warhaka.
Yawa, ya ƙoƙari ya wannan al'amura, Allah ya saka muku da alheri.
To alhamdulillah. To ilahi amin Alhaji Yahaya, ilahi amin.
Allah ya kara wa malam lafiya. Malam Shafi'u, ina gaisuwa da To, Allah ya saka muku da alheri.
Allah sarki Alhaji Yahaya, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Wato daga cikin al'amuran shi malam, Allah ya saka mishi da alheri. Mu muna Zaria, Allah ya yi mu a Zaria.
Na'am, ilahi Allah akbar.
Akwai wani lokaci can baya hatta makafi.
Na'am.
Hatta makafi ba ni mancewa akwai sarkin makafi a Zaria. Duka in an zalunce su gidan malam suke zuwa su kai kara tun yana ainihin wannan anguwa Kwarbai.
Kwarbai, Allah sarki.
Saboda haka irin al'amuran nan sai dai irin wanda aka faɗa, akwai wanda suke nyamuri ne makocina a Sabon Gari.
Na'am.
Yana maganan hakika irin halaye.
Allah sarki, wannan haka yake Alhaji Yahaya. Na'am. To muna godiya sosai Alhaji Yahaya. To akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, to da alamun sautin dai bai ƙaraso mana. Na'am, assalamu alaikum. To ta yanke. To wannan mai sako yake cewa lallai to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Malam Shafi'u.
To afwan, wa ke magana? Barka da warhaka.
Magana da Alhaji Bello Jos.
To Alhaji Bello, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya.
Ya wuni lafiya ya
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya baku, Allah ya ja ku yi wannan hidima da kuke
To ilahi amin Alhaji Bello, Allah tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Wannan zalunci da suka yi mana, Allah ya saka mai da alkhairi.
To ilahi amin.
Ya waɗanda suka yi wannan abun, ya Ubangijin Allah ka tona asiri.
Ilahi amin, ilahi amin Alhaji Bello.
Da na fili da na koyi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan ya sama akwai aya shi uban tafiyar ga mulki ga kuɗi, amma yanzu ya fito da maganar minti 5 ma ta gagara, wannan bai isa aya ba ma. Mutum da ya kai shekara 70 ka kulle ya bisa zalunci, ka kashe mai ƴaƴa, ka kashe mai almajirai.
Gaskiya Wallahi kuwa, sosai kuwa.
To muna nan muna addu'a duk abin da suka yi mai Allah ya mana sakamako da exactly abin da suka aikata.
To ilahi amin. Ilahi amin Alhaji Bello.
Mun gode, Allah ya saka da
To mu muna godiya sosai, Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Allah ya biya ku wannan aiki da kuke da kuke ɗauka.
Muna godiya sosai Alhaji Bello. Na'am. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mai sako ke cewa Allah ta'ala ya gaggauta bayyanar wanda da bayyanarsa ce wannan duniya za ta shiga da za ta cika da adalci. Na'am. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. To afuwan, wa ke magana?
Aisha ce.
To Malama Aisha, barka da warhaka.
Ya gida, ya aiki?
To Alhamdulillah, alhamdulillah Malama Aisha. Na Malama Aisha na tare da mu? To muna godiya sosai da to sakonnin masu saƙonni da kuma kiran masu kira. Fatan Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am, to akwai sako na dan uwa Rabi'u Buhari Funto yake cewa assalamu alaikum. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ma Shafi'u, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, barka da warhaka.
Yaya lamura, ya aiki?
To Allah sarki Malam Sani Mu'azu, alhamdulillah, ya kwana biyu.
Sunana Sani Mu'azu. Ina gaishe da babban bako. Yaya lamura, ya juyayin mu kuma?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya ƙara istiqama, ya ƙara jagoran mu lafiya, ya ƙara nisan kwana kuma mai albarka.
To ilahi. To ilahi. Ilahi amin, ilahi amin Malam Sani Mu'azu.
To al'amarin malam dai sai dai kowa dai ya faɗi iya abin da ya sani. Amma dai gaskiya akwai darasi a cikin kuma lamarin rayuwar.
Wannan haka yake. Sosai kuwa.
Saboda abin da kake koyi da shi ya kamata kuma ka sumfanta da shi.
Sosai kuwa.
Wane ne malam? Kuma me malam yake yi? Kuma wane ne mabiyin malam? Kuma me ake gani a tare da mabiyin malam?
Sosai kuwa.
Shine kawai abin da ɗan uwa zai yi tuhumi kansa da kansa.
Sosai kuwa.
Malam a matsayinsa na malam ne, ko kuma malam ya samu kansa a matsayinsa na bawan Allah ne, ko a'a malam aiki yayi?
Sosai kuwa.
Idan kai aiki ya kake kasancewa mabiyi na gari? In ka yin aiki kuma ya kake kasancewa?
Gaskiya ne, wannan ya ishe mu darasi.
Shine abin tambaya. Saboda gaskiyar magana dai yanayin da yana nuna alamun cewar kamar waƙa so ta fi yawa. To kuma gaskiya makiyan nan su kansu ba su kwanta sun huta ba.
Gaskiya ne. To Malam Sani Mu'azu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. To Malam Rabiu Buhari yake cewa muna taya musulman duniya baki ɗaya da jagoran juyin juya hali da kuma Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah murnan zagayowar wannan rana na haihuwar sahibul asar wa zaman. Allah ta'ala ya kara wasu sayyid lafiya. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Afwan, wa ke magana?
Malam, barka da ƙoƙari.
To barka da warhaka.
Kana magana da Ibrahim Kutar ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim Mukutar, barka da warhaka.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ya wannan rana ne albarka kuma.
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna roƙo, muna tawassuli da wannan rana irin ta haihuwa ta sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala
Zaman. Ta'ala farajahu sharif, ilahi amin.
Muna roƙon Allah albarkacinsa, albarkacin ranar, albarkacin watan, albarkacin daren, albarkacin haihuwansa.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma jagoran mu lafiya tare da mai lafiya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kwato mana shi daga hannun wa'annan majaliman bayi.
Ilahi amin, ilahi amin.
Sannan kuma daga ina kuma mika ma mutanen alwilaya gaba ɗaya duka wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su, musamman irin su Malam Yusuf Judi, irin su Malam Ibrahim, irin su Malam Anas, irin su Malam Mustapha.
Allah ya amshi addu'o'in. Allah sarki. Allah sarki.
Muna mika saƙon gaisuwa na musamman da jinjina irin wannan rana na nisfu Sha'aban.
Allah sarki. To muna godiya sosai. Muna godiya Muna godiya sosai kuma.
Sannan kuma ina mika ma jagora na Malam Zakzaki Hafizahullah, ina mika jinjina ta musamman, ina roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya kiyaye shi wannan cika shekara 70 da yi masu albarka.
Ilahi amin, Malam Ibrahim Mukhtar.
Kuma muna roƙon Allah iya kunci iya daɗi Allah ya bar mu tare da su.
Ilahi amin. To Malam Ibrahim Muktar, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya amshi addu'o'in mu baki ɗaya kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Safiya gajiya.
To alhamdulillah, afwan, wa ke magana?
Adamu ne Abdulkadir.
To Allah sarki, Malam Adamu, barka da warhaka.
Muna murna da zagayowar wannan iPhone.
To Allah sarki, mu ma muna taya ku murna. To Malam Adamu Abdulkadir, muna godiya sosai kuma mu ma muna taya murna. Na'am, akwai wani akalla. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gashi na kama su amma wani ya ɗauka.
Na'am, assalamu alaikum, ana ji na kuwa?
Alaikum salam wa rahmatullah.
To afuwan, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, afuwan, wa ke magana?
Alwilaya nake magana da su?
Sosai kuwa, bismillah, muna jin ka.
Na'am. Kana magana da Yakubu ne daga Zuru.
Allah sarki, Malam Yakub, barka da warhaka.
Yawa, barka da ya kuke?
To alhamdulillah.
Ya abin nan murnar zagayowar ranar haihuwar
To alhamdulillah, alhamdulillah, mu ma muna taya ku murna, Malam Yakub.
Ubangiji Allah shi maimaita muna.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah shi maimaita mu ya ba jagoran mu lafiya. Ya kwato mu na jagoran mu.
Ilahi amin. Ilahi amin, Malam Yakub.
Masha Allah.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To akwai saƙon dan uwa Abdul Malik Salih Ahmad yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da na'am, to ga wani akan layi shi ma. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum. To afwan, wa ke magana?
Na ce yan uwa almajiran Sayyid Hafizahullah murna da jaje a lokaci guda.
To Allah sarki.
Na wannan rana da ya zagayo.
To muna godiya sosai baki ɗaya.
Na farko murna da haihuwan Imam Hujja Al-Mahdi Ajalallahu Farjahu Sharif.
Ilahi amin.
Na biyu murna da haihuwan Sayyid Hafizahullah.
Ilahi amin.
Sannan kuma jaje a fuskacin yadda ya zamanto cewa jagoranmu mujaddadi Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah yana tsare a halin ba shi da lafiya a har yanzu a wannan lokaci.
Gaskiya ne sosai ku.
To muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta fitowarsa.
Ilahi amin.
Kuma ya sada mu da A ƙarƙashin jagorancinsa na har abada.
Ilahi amin.
Da farko na so in yi tsokaci akan batun wannan abin nan hira da aka yi da shi, da ake da shi Malam Ahmad.
Na'am.
Wato dangane da bayanin da ya yi akan cewa kowa ya dubi kansa ɗin nan, yana da kyau matuƙa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne sosai.
Kowa ya dubi kansa ya ga me ya yi, me kuma ya kamata ya yi, menene ya kuskure.
Sosai kuwa.
To amma a lokaci guda wurin da nake son jawo hankulan mu shine cewa fa akwai abubuwan da ba za su yi ba sam sam sai dole tare da jagoranci.
Gaskiya ne.
Dole sai ya zamanto cewa an jagoranci yan uwa domin iya aiwatar da dukkan abin da za a yi. Wani mutum a ɗaiɗaiku ba zai yi ba wannan abin.
Gaskiya ne.
To dole ya zamanto jagororinmu sun yi dubi akan wannan.
Na'am.
Sannan kuma gaskiyar magana shine muna da bukatan ya zamanto cewa masu gabatar da tsare-tsare na Alwilaya ɗin nan su yi dubi akan tsare-tsaren su.
Na'am.
Abubuwan da ake sawa a abin nan na mazlumiyan su malam, to yayi karanci ƙwarai da gaske. Alal misali, abubuwan da ake gabatarwa na Abuja ɗin nan.
Allah sarki.
To yayi karanci ƙwarai da gaske, ba abin da ya fi muka fi fuskanta ƙwarai da gaske, abin da ya kamata mu fuskanta irin wannan.
To insha Allah
To yayi karanci ƙwarai da gaske. To yana da muhimmancin gaske zamanto cewa ko da ba a sako irin halin da yan uwa suke ciki a Abuja ba, to yana da kyau ya zamanto ana hirarraki da su malaman nan na wanda suke jagorantar wannan motsi da ake a Abuja ɗin nan.
Wannan kaga idan a duba za ga wannan shirin shi ma kai tsaye kusan na mukan gayyaci maluma mabambanta ta bangarori da daman gaske, musamman idan aka dubi shi kanshi sunan shiri din ma za ga Free Zakzaki ɗin, wanda har kullum mukan tattauna dai dangane da mazlumiya ta su Said Hafizahullah. To insha Allah muna godiya sosai da waɗannan shawarwari naku, kuma muna jin daɗi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Afon wa ke magana? Wa alaikum salam.
Ma Shafi'u, baka da yamma.
To barka da warhaka.
An wani lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Nura daga jihar Kano.
Allah sarki, Malam Nura, barka da warhaka.
Ya al'amura, ya aiki?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun dan nema na ta addu'a Allah ka fito mana da malam.
To ilahi amin, Malam Nura, ilahi amin.
Allah ka ba malam lafiya, Allah ka ba malam lafiya.
Ilahi amin, Malam Nura.
Kuma mu da abubuwan da aka yi mana mun baga Allah, kuma mun tabbatar Allah ba zai bari ba.
Wannan haka yake.
Kuma duk wanda ya zalunce mu ko ya zalunce malam kan faɗar gaskiya da nuna gidan Ahlul Baiti, to mu gashi nan ga Allah, mun bashi da Allah.
Shikenan. Na'am. To muna godiya sosai, Malam Nura. Na'am, to akwai wani shi ma kalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To afo ma ke magana?
Kana magana Abubakar mai igiya Funtuwa.
Allah sarki, Malam Bakar, barka da warhaka. To alhamdulillah, alhamdulillah, ya kwana biyu kuma?
Alhamdulillah, na Allah godiya.
To ilahi amin, sannun ku dai.
Allah ta'ala, zan yi addu'a ne ko Allah ta'ala ya tausaya mana, ba mu fita, Allah ta'ala ya gaggauta hidimar jagoran mu.
To ilahi amin, Malam Abubakar.
Kuma yau ranakun ne wanda za a jajirce a roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala gaggauta hidimar jagoran Allah ba su lafiya.
Wannan haka yake. To ilahi amin, ilahi amin.
Na gode, na gode.
To muna godiya sosai. To muna godiya sosai, Malam Abubakar daga Funtuwa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To akwai saƙon dan uwa Malam Sale Ahmad yake cewa muna taya al'ummar musulmi baki ɗaya murnan haihuwar Imam a Mahadi tare da kuma jagoran Musaid Hafizahullah. Allah ta'ala ya maimaita mana. To ana sanar da ni akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Afwan, wa ke magana?
Kuna magana da Salisu Adade daga Zuru.
To Allah sarki, Malam Salisu, barka da warhaka.
Ya barka da ya fama ya
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Da farko muna taya ku murnar zagayowar wannan rana ta haihuwar Maulana Sheikh Ibrahim.
To muna godiya sosai, Malam Salisu Adamu.
Muna fata kuma Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu daga hannun wayannan azzaluman.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah kuma Allah ta'ala ya tona wa duk wani wanda yake da hannu wurin cutar da Sayyid asiri, Allah ya kaskantar da su.
To ilahi amin, ilahi amin, Malam Salisu Adamu.
Fata alkhairi.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na mu gafata malam.
Na'am.
Akan wanda
batun da na'am.
Wanda ya maganan nan.
To Allah sarki. Na'am, to ana mun ishara ga wani akan layi.
To bismillah.
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To. Na'am, assalamu alaikum, ana jina? To ta yanke. Na'am, gafata malam, muna jinka.
Yawa, abin da na so in gaya wa bawan Allah can da ya yi magana kan al'amarin da ake na fafutukar neman 'yancin jagora.
Na'am. Jagora, na'am.
To in ya dubi sunan shirin kansa shine Free Zakzaki.
Gaskiya ne. Free Zakzaki sosai kuwa.
To wannan wato ɗaya daga cikin abin da za mu iya yi ne muke yi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Saboda haka a can gida duk wanda ya fahimci cewa iya da kyau a ƙarfafa 'yan uwa ta dukkan nau'in ƙarfafawa, to mutum na iya yi.
Dama kamar yadda ku yi bayani, wato duk abin da mutum zai iya bayarwa na gudunmuwansa a wannan yanayi da wannan hali da ake ciki, ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya yi abin da ya kamata.
Yawwa. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Yawwa, sannan ba mu kore jagorantar 'yan uwa a cikin al'amarin ba.
Gaskiya sosai kuwa, wannan haka yake.
Ba mu kore ba.
Dama duk tafiya haga akwai abubuwan da za a iya yin su a jam'i, akwai abubuwan su kuma da za a yi a ɗaiɗaiku.
Yawwa. Yawwa.
Na'am, to afuwan, ana ce mun akwai wani akalla.
Ahsantum, ahsantum. In mutum ya samu ƙarfafawa.
Na'am, assalamu alaikum.
Alo, alaikum salam wa rahmatullah.
To afuwan, wa ke magana?
Malam Shafi'u, ina gajiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina babban bako barka zuwa, suna na Kwamar Nazir Za'iru Gusau daga Zamfara.
Masha Allah.
Allah sarki Comrade, barka da warhaka.
Malam Shafi'u, yau biki biyu da biyu.
Allah sarki, haka yake malam comrade.
Ga bikin nisfu Sha'ban ga kuma bikin zagayowar ranar haihuwar Maulana Malam Zakzaki ya fi Allah.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Murna kan murna kenan.
To Ubangiji Allah yawa, to Ubangiji Allah sa a yi shagulla lafiya.
To ilahi amin comrade.
Kuma yan uwa da Allah sai a dage da addu'o'i a kan yanayin da muke ciki da kuma da a yanayin da su sai tafi Allah suke ciki.
To ilahi amin. Gaskiya ne sosai kuwa.
Muna tawassali da wannan rana kuma da wannan dare, Ubangiji Allah kwato mana jagora Musa Ibrahim ya kuma da Zakzaki Hafizahullah.
Gaskiya ne. To ilahi amin. Ilahi amin comrade. Ilahi amin comrade.
Muna godiya sosai a Alwalaya, Allah ya saka muku da alheri.
To mu muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To gafata malam, ana nuna mun kaman sauran minti 1, insha Allah za mu ba masu kallo haƙuri dai.
Wato minti ɗaya. Yawwa, to shi sai in ƙarasa mai zan cewa.
Yawwa, na'am, na'am, na'am.
Na'am. To abin da na so in ce shine ba mu kore al'amarin da shafi jagoranci ba.
Gaskiya ne.
Akwai buƙatar da ya zamanto su 'yan uwa suna ƙarfafa junansu.
Na'am.
Sannan duk wanda ya fahimci cewa akwai wata wazifa a kansa, to yana da muhimmanci ya zamanto ya yi wa kansa ƙiyamul laili, ya yi abin da ya kamata.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya ne.
Za ka ga cewa a al'amarin da ya shafi mu na ɗaiɗaiku, za ka ga mutum yakan tashi ya yi wasu abubuwa kuma ya yi injazin waɗansu abubuwa har ya kai ga natija.
Nasara.
Amma in misali al'amarin addini wani lokaci sai ga an ɗan yi sako-sako. Alal misali mutum in yana so ya yi misali ya ciyar da iyalinsa, ba zama yake yi ya ce in sha Allah Allah zai yi.
Gaskiya ne wannan haka. Gaskiya ne. A ina, ina.
Shi kenan za ka ga ya tashi ya ɗan yi fafutuka.
Eh, sannan sai a haɗa da addu'o'i kuma.
Yawwa, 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 yakan tashi ya yi fafutuka sai ya haɗa da addu'a sai Allah ya albarkaci kasuwancin nasa.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Wannan haka yake, wannan haka yake.
In mutum yana son ɗa ba ce zama yake ya ce Allah in sha Allah Allah zai yi, Allah ya kuma ɗa daga tashi yake neman aure ya yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In mutum yana so ya yi tafiya zuwa wani waje, ba zama yake ya ce in sha Allah ai zai yiwu.
Gaskiya ne.
A'a, tashi yake ya tafi tasha ya yi waye da sauransu.
Shi yasa kaga a har kullum muke kira ga al'umma baki ɗaya masu ƙarfi na taimakawa wa su 'yan uwa da suke ƙoƙari wajen fafutuka ɗin.
Yawwa. Ahsantum, ahsantum. Ahsantum, ahsantum.
Kaga wani za ka ga ƙila ta iya yiwuwa kuɗi ne yake da shi da zai taimaka, wani kuma ibada lokacin shi, wani kuma marubuci ne.
Ahsantum. Yawwa. Wani zai je da kansa.
Yawwa, wani zai je da kansa, duk dai gashi nan.
Ahsantum.
To kowanne wani kuma addu'a zai yi da abin da ya kama da haka.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
To haka kowa ya kamata ya zamto ya tashi ya ba da gudunmawar da ya kamata ya zamto ya ba da ita.
Yawwa, yawwa. Ahsantum.
Na'am.
Kar wani ya tare wani wajen yin aikin alkhairi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Yawwa, kar wani ya ce ai in ka zauna ma ka ya isar. A'a, in dai mutum zai iya yi, ƙila wannan iya da ƙarfin jiki.
Gaskiya ne.
Wannan kuma misali wannan iya da ƙarfin aljihu, wannan iya da ƙarfin gashi gashi to ko sai ga to shine insha Allah.
Wannan yana da ƙarfin aljihu. Sosai kuwa. Sai a haɗa ƙarfin jiki da na aljihu kaga sai abu yayi kyau. Sosai kuwa. To insha Allah gafarta malam, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Samu dace. To insha Allah.
Ana yi mun nuni cewa lokaci yayi. To insha Allah masu kallon mu dai muna ba ku haƙuri kuma muna baran addu'o'i da gare ku musamman ga sosai da Hafizahullah na wannan hali da ake ciki, musamman a irin wannan dare mai albarka, wato dare na haihuwar sahibul asar wa zaman.
To masha Allah.
Kada mu manta da su malam a har kullum cikin addu'o'inmu na Allah ta'ala ya kwato mana su, ya kuma ba su lafiya, ya kuma tsawaita rayuwansu. To muna godiya sosai, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Malam Ahmad da Malam Abdulhamid Bello da shi ma ya ba da tasa gudunmuwan, da dukkanin masu kallon da su ma suke ba da gudunmawoyinsu a wannan shirin da sauran shirye-shiryenmu baki ɗaya.
Insha Allah.
To.
Madadin ni da na gabatar da ku, Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai a biyo mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.